Kuma bai inganta ba ta fuskar karamci da kima. To sannan na buga misalai kan cewa ana haihuwar makaskanta da wannan sifa, da haka ba zai yi ta zama an haifi annabi da ita ba. Shine abin da ake cewa kamar na buga misali, ba misali ba ne, ni korewa ne ba a haifi annabi da ita ba. Kuma abin da yake tabbatar da kore ta samuwarta a makaskanta, shi kuma maɗaukaki ne, ba yadda za a yi ka haɗa makaskanci da maɗaukaki. Ibn Sayyad wani mutum ne wanda malamai na sun sani, a zamanin annabi ya bayyana aka haife shi, har ana ce masa Dujal saboda shedancinsa. Ɗan Yahudawa ne, ba Yahude ne, ɗan Yahudawa, har ana ce masa Dujal, wanda har Sayyidina Umar yayi ta ƙoƙarin zai kashe shi, da annabi ya ce masa Dujal ne. To sai da annabi ya gane Umar yana ƙoƙarin kashe shi, sai ya ce da shi, ka sani in shine babban Dujal ɗin da zai bayyana a ƙarshen duniya, to Allah ba zai baka ikon kashe shi ba. Idan kuma ba shi ba ne, to dan me zaka kashe shi? To wannan shine ya rage himma Sayyidina Umar ne ya kashe shi. To amma Umar a gaban annabi yana rantsewa saboda shedancinsa da ya sani cewa shine Dujal, kuma annabi bai taɓa musawa ba. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi Ibn Sayyad shine Dujal. Har akan tambayi Jabir, me yasa kake rantsewa? Sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban annabi kuma annabi bai Musa ba, bai ce masa ya daina ba. To shi wannan Ibn Sayyad din shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-Musannaf ne na al-Imam Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabonsa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-Musannaf, mujalladi na 11, a shafi na 373, lambar hadisi 38,683, ya kawo hadisi da sanadi, ya ce haddasana Fudail ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umair an Abi Salama an Ummi Salama. Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace waladathu ummuhu masruran mahtuna, mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya. Yace ta'ani Ibn Sayyad, tana nufin wancan Dujal din. Kaga kenan ana haihuwar ƴaƴan arna da wannan, tare da cewa shi Ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da ya zo magana a kansa sai ya ce ba za a ce sahabi ba ne, domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba, sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta. To ya haka sai dai a ƙirga shi a matsayin tabi'i, domin sharaɗin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka. Wannan kuma musannaf ne shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani, wancan na Ibn Abi Shayba, wannan na Abdurrazzaq As-San'ani. Abdurrazzaq As-San'ani wannan littafin a mujalladin sa na 10, a mujalladin sa na 10, shafi na 333, lambar hadisi 20,996. Abdurrazzaq As-San'ani ya ce akhbarana Abdurrazzaq, mai ruwaya Ma'amar kenan, an Ma'amar an Hisham ibn Urwa an abihi, daga Urwa ɗan Zubairu. Urwa ɗan Zubairu ɗa ne ga Zubairu ɗan Awwam, jikan Sayyidina Abubakar, ɗan Nana Asma'u. Dan haka shi ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Nana Aisha. To shi Urwa yake ba da labari ya ce qala wulida Ibnu Sayyadin a'wara muqtatan. Ibnu Sayyad ɗin nan an haife shi da ido ɗaya kuma da shayi. Idonsa ɗaya bai da lafiya, amma an haife shi da shayi. A wancan hadisin an ce an haife shi kuma da yankakkiyar cibiya. To wannan yana daga cikin dalilai na da na tabbatarwa ba zai a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifofin ba, domin sifofi ne wanda suke makaskanta da manzo Allah ya fi ƙarfin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafin da ke hannuna Tabaqatul Kubra ne na Ibn Sa'ad. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Wannan mujalladi na 7 ne. Wanda shi Ibn Sa'ad ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 230, yau sama da shekara 1200 da wani abu da barinsa duniya. To a wannan littafi Ibn Sa'ad a juz'i na 18 kamar yadda na faɗa, juz'i na 8 a shafi na 381 yayi babi, ya ce daman yakan kawo tarjama ne na mutane. A tarjama ta 2019, tarjamar Umaratu ibn Abdullahi, Ya kawo sanadi sai ya ce wa Abdullahi ibn Sayyad allazi wulida maktunan masrura. Shi Ibn Sayyad wanda ake dai magana shine dai wanda aka haife shi da kaciya da yankakkiyar cibiya. To da haka wannan yana da tabbatar cewa ana haihuwar 'ya'yan kafirai, dan haka manzo Allah ya fi ƙarfin haife shi da wannan sifa. To na yi ishara zuwa ga isaba a cikin jawabina na baya. To sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana bashi komai ne maɗaukaki. Baya ko annabawa aka ba abu, to in za a ba annabi sai an masa ƙari don a bambanta shi da su. Don haka sifar kwalli ko baƙin ido mai kama da an sa kwalli ana samun ta hatta a cikin dabbobi. Wannan littafin da ke hannuna Mirqatul Mafatihi ne sharhu Mishkatil Masabihi na Al-Hafiz At-Tibrizi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 741, yau kusan shekara 700 bayan rabuwarsa da duniya. Ya kawo hadisin na Aisha wanda take ba da labari akan ragon da manzon Allah yakan yi layya da shi. Sai ta ce wayan zuru fi sawadin, kuma ragon yana kallo cikin baki. Kalmar wayan zuru fi sawadin, yana kallo cikin baki. A ƙasa mai sharhi ya ce yanzu fi sawadin ai hakan idansa baki ne. Da haka wannan sifar ta tabbata hatta a cikin dabbobi. Wannan shi yake da tabbatar da koruwarta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan ƙari akan dai wancan abin da na riga na faɗa. Shi sai Muslim na Imam Nawawi shi ma ya kawo hadisin, sai ya ce wa amma qawluhu fil hadith al-akhar, amma faɗin Imam Muslim da ya ce ya da'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yan da annabi ya layye da shi yana durƙusawa, yana tafiya cikin baƙaƙe, yana yin kallo cikin ƙafafuwansa, wa baɗanahu da cikinsa, wa ma haula ainai aswadun, duk baƙi ne. Littafin Fa'iq ne fi garibil hadith, Al-Fa'iq fi garibil hadith na Zamakhshari, wanda Zamakhshari 83, shi ma yau sama da ya. Kuma shi littafin daman an yi shi ne don fassara kalmomi da suka zo a cikin wanda ba kowa ke iya fahimtar su ta farar ɗaya ba. To sai ce kalmar ma'ana maddar da take nuna sallallahu alaihi wasallama bi kabshin aqrana, an zo annabi da rago mai yana tafiya cikin baki. Dan ya layya da shi. To shi muke cewa kamar mai kwallin ido. Gara da su kan cewa wannan sifar tana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka alaihi wasallam gaburan a jingina masa, kamar yadda bincike na ilimi na malamai ne amsar da zan bayar dangane da tambaya ta farko. Don haka ni ba na ba shi da shi sifofi ne ba na kamala ba. Manzo Allah kuma
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Muhammad Almajiri. Kamar yadda muka ji yanzu, don ka da masu sauraro ga baki ɗaya don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancinsa ba, ba wannan ne zaune da mu. To abu ɗaya da nake so in tambayi da littafan suna ta goma sha da kusan duk yawancin malaman To a cikin littafan gabaki ɗaya da ka karanta yanzu, akwai wanda ya ƙara da kai ma da yan arna ana haihuwarsu a haka, dai ne tabbatar da hadisin ya koru a cikin da Allah ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka, cewa yana daga ka'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa annabi ba hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita.
Ka zo in yana
Amma akwai akwai a system.
To in yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a ƙoƙarin korewar cewa
Kafin a binciko.
Shi manzo Allah haka ba, suwana da suwana ma haka aka haife su. Kulle ta rama.
Kafin a kai ga binciko na Ibn al-Qayyim, a ba annabi da kaciya ya kore, kuma ya kawo magana Ibn Sayyad, wanda dukkanin Ibn Sayyad wannan shine makasudin su, su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifar dan su karfafi dalilin su na kore ta daga annabi.
In ka fahimce ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa ismail da aka haife shi ko mai zatin haihuwarsa, wani abu ne daban. In ana magana manzo ko kuma ce ni tambayar da nake, hadisan ya kamanta cewa ai
Ba kamantawa, tare da girmama.
To ya goya.
Akwai goyawa, shine nace za Ibn Qayyim za a buɗe yanzu.
A karanta.
Yawa, to kafin a buɗe na Ibn Qayyim, ga littafi a hannuna na al-Imam Sakawi, Alamuddin Sakawi al-Misri, a shekara 642, yana korewa annabawa sifa, kuma ya ce dalilin saboda kafirai suna da ita. Zan karanto wajen a cikin Suratul A'raf, aya ta 85, wajen faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum." Sai ya ce wannan kalmar bayyana, abinda aya take nufi, dan wanda sako zai je gare su, Allah ya ce mun tura wa adawa mutanen Madiyana dan uwansu Annabi Shu'aibu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta koma bayansa, haƙiƙa ni na zo muku da hujja daga wajen Ubangijinku. To shine sai al-Imam Sakhawi ya ce walam yubayyin bayyinata Shu'aib. Allah anan bai faɗi mecece mu'jizar Annabi Shu'aibu ba, wacce ita ce bayyana din. Sai ya ce faƙila, wasu malamai sun ce innahu kana a'ama, da makaho ne shi Annabi Shu'aibu, thumma absara, sai idansa ya buɗe, thumma amiya, sannan ya sake makancewa, thumma absara, sannan idansa ya sake budewa. Sai Imamu Sakawi ya ce wa haza da'if, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni. Saboda me? Yace li annal basara ba'da al'ami ko ba'da al'ama, domin budewar ido bayan makanta ya ka'uli nafarin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza. Kafirai suna samu, musulmai suna samu, don haka ba zai zama mu'jiza annabi ba. Ina kyautar san ko ba a fito da wannan ba, kamar wannan ya wakilce.
Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ni suna na Abdullahi Idris Abba Limanci. A bayanin da zan anan shine malam.
Maganganun da yake faɗa ya kawo waƙadi talafal huffazu, masu kiyaye hadisi sun samu saɓani. Ya kawo wannan ibara ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda yake nuna cewa magana ce da take akwai saɓani kenan tsakanin manyan mahaddata hadisi, ba ɗaya ba ne ya tafi akan, wato ba wai sun ittafako ne ala mauridin wahidin ba, wanda kuma akwai bambancin fahimta a tsakanin malaman hadisi game da in an samu saɓani a game da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Abu na farko kenan, wanda wani lokacin sau da yawa akwai gurare da yawa da malamai na hadisi sukan ƙyale ma maganar mafi yawa su ɗauki maganar kaɗan. Misali kamar hadisin wai za ƙara a fa'an sidu, wanda Baihaqi ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in ya ci hadisi ne rarrauna, bayan shi Abu Hatimin Razi ya ci hadisi ne rarrauna, bayan shi Abu Dawud da Sijistani ya ci hadisi ne rarrauna, bayan nan Daraqutni ma ya ci hadisi ne rarrauna, amma sai ga mutum biyu kaɗai sun ce hadisi ne ingantacce, Muslim da Ibn Huzaima. Kuma a nan malamai suka ce maganar su biyun nan tafi rinjaye. Abinda nake so a irin nan a ringa tsayawa ana dubawa. Sannan gashi wato Dimishki, Ibn Nasiruddin Dimishki ya faɗa a kita, wato a littafin Jami'ul Asar, cewa maganar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya ko ba da kaciya ba, an tambayi Imam Ahmad amma ya tawakkufi a kanta. To tambayar da nake a nan shine, Imam Ahmad zai tawakkufi ne akan saboda ga hadisi mawru'i ya zo, hadisi mawru'i ne yasa Imam Ahmad ya bi ya ki bin abin da hadisai tabbatattu suka zo da shi, ko kaka ko Imam Ahmad bai san hadisi ba? Wannan ni ita ce tambaya ta. Sannan dangane da tarihi, nake ƙaunar malam ya himma ya ƙara karanta tarihi, kamar Sahawi yanzu da ya faɗi cewa yau fati kaza, almajirin ta Ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya wafati 852, amma shi wannan ya faɗi ya wafati 600 da wani abu. Ai abinda aka sani a tarihance, shi ya yi wafati hijira ta 902 ko da biyar, ko dai da biyu ko da biyar, shine Alamuddin Sahawi ya yi wafati, ko Alƙali Iyad 544 ne ya yi wafati, ba 800 da wani abu. Yawan wafatinsa shekaru wajen 900 ne, ba yadda malam yake faɗa ba. Allah ya taimaka.
Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alheri da wannan mudakala. Da farko na karɓi tuntuban harshe da na yi a cikin karatuna bayan na yi muraja'arsa game da tarihin rasuwar Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad ya rasu shekara ta 544. Shi kuma Imam Sakawi da malam ya faɗa, Sakawi biyu ne, ba ɗalibin Ibn Hajar ba. Wannan ya ma riga Ibn Hajar zuwa, da haka ba wancan nake nufi ba. Yawwa. Na biyu, ala gafata malam, ba wata matsala a duniya da ba a yi saɓani a kanta ba. Duk duniya ko wata matsala an yi saɓani, amma malamai sun sanya ka'ida, ai saɓani ba shine hujja ba, dalilin mai saɓani shine hujja. Har ma sukan ce wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafan lahu hazzun min an-nazar. Dan an yi saɓani, wani ya faɗa, wani ma ya ce Allah ba ɗaya ba ne, shikenan sai ya zama akwai saɓani akan Allah ba ɗaya ba ne? Hujja za a kalla. Malaman da suka ce hadisin ya inganta, ba wanda ya kawo hujja ta ilimi. Shi yasa duk malamai suka kaurace musu, suka dogara da ilimi. Imam Ahmad da malam ya ce ya yi tawakkufi. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lataiful Ma'arif ya kawo maganar Imam Ahmad. To a ka'ida ta ilimi, wanda ya sani shine hujja, ba wanda bai sani ba. Shi Ahmad tawakkufi yayi. Tawakkufin nan nasa zai iya yiwa rashin sani ne. Ba wanda yake yayi a hada da komai da ilimi. Amma sauran malaman ilimi da su suka yi magana suka faɗi hujjoji, to magana su ita ce abin duba, ba magana wanda ya shiru ba. To wannan shine amsa game da tambayoyin da malam yayi. In dama ta ba mu, za mu iya kawo maganganun malaman da suka rinjayar da raunin hadisin, har ma ƙaryarsa, wanda har daga ciki ma akwai sufaye wanda da su na fara cewa ma kazibun, ƙarya ne, ba a ma yi shi ba. Wannan a ilmance kenan. To daga cikin waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba akwai Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil fi Du'afa Rijal, ya ce hadisi ne mai rauni. Akwai Ibn Abdul Barri a cikin Al-Isti'ab, akwai Ibn Al-Jawzi a cikin Al-Wafa nasa, akwai Ibn Adim, Kamaluddin Ibn Al-Adim, akwai Az-Zahabi, Shamsuddin kenan, akwai Ibn Al-Qayyim Al-Jawziya, Akwai Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya, akwai Ibn al-Mulaqqin wanda mun karanta maganarsa, akwai Hafizul Iraqi, akwai Hafizu al-Maqrizi, akwai Ibn Hajar al-Haytami mun karanta maganarsa, akwai Al-Qastalani, akwai Ibn Abidin, duk mun karanta maganarsu, akwai Muhammad Ahmad Abdulsalam, akwai Abdullahi Ibn Muhammad Ibn Siddiq Al-Ghumari mun karanta maganarsa, akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a Da'ifa, shi ma ya ce wannan. Kaga akalla wajen malamai 12, wanda idan za a yi magana akan wanda suka ce hadisin ya inganta, mutum biyu ake kai kawo a kansu. Imam Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da ya ce tawatarat, Hafizu Zahabi ya ce ba fa yana nufin tawaturi na ilimin hadisi ba. Tawaturi ana nufin magana ta yaɗu a gari, haka ake faɗa. Domin at-tawatur bi ma'anahu lugawi huwa al-intishar wa tadafur, shine abu ya yaɗu kowa ya ta faɗa. Amma inda za a zo bincike na ilimi za a tarar fanko ne fankan fayo, kamar yadda wannan abin yake. To haka nan biya a cikin Muhtara da yake hadisin da'if sahihi ne, shi ma Hafizu Zahabi da dukkan waɗannan sauran malaman sai da suka fi maganganun su daki daki a ilmance suka kore su. To wannan shine amsa a taƙaice dangane da wannan magana dan kar tsawo a kanta.
A cewa ka fahimci cewa hatta Allah tabaraka wa ta'ala an yi saɓani. Haka ya a samu wata matsala da ba a yi saɓani, wani ya tabbatar da ita, wani ya kore ita. Saboda haka wannan ba shi ne zaman mu ba, ba shi ne zaman mu ba. Zaman mu a nan siyakin maganar da kai ka jero kore hadisi guda biyu da kai shi ne zaunar da mu. Shi ne na ce a cikin malaman da suka kore hadisin akwai wani cewan wannan hadisi ba haka yake ba, domin tumakai ma da 'ya'yan arna ma haka ake haihuwarsu. Akwai akan wannan magana wanda ka kwaikwaya. Mu zauna nan don mu ji suwaye suka yarda da hadisin, suwaye ba su. Saboda tsoron hatta kalma idan tana da fuska biyu, ɗaya ta ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu. Allah ya nuna mana ladabi ce, kar a yi magana kafin yi magana, kar ba za a kamanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan idan mun koma maganar ka da Hausa ka fassara, Hausawa idan an yi Hausa suna gane kalmar lafazin isyaƙin zancen da kai ba korewa a ciki. Rubuce a gabanmu cewa ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan arna ma, duk Bahaushe bai da buƙatar ka fassara masa, ya san kana gaba, kana kamanta na gaba ne da na baya. Duk wanda ya ce shi ma ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo ɗin nan, to wannan shi ma ya zo, shi ma bai yi ba. Haka ma da shi ma magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci, ko in ce ni ban fahimci korewa kake yi ba, tunda wannan kalmar ta zo ma akwai a matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar wa da jama'a cewa korewa kake. To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11 wanda duk sun kore wannan hadisin, sun ce bai inganta a wajensu ba, domin zalika mablaghuhum min al-ilm, kamar yadda bai inganta a wajensu ba ya inganta a wajen wasu malamai. To ba shine ya zaune da mu ba. Shin akwai wani malami a ƙoƙarin nuna hadisin nan bai inganta ba yayi irin abin da kai?
To tare da girmamawa, tare da ƙa'ida ta tattaunawa ta ce babu maimaita tambaya, amma na ga kamar ana ta maimaita ta.
A ai amsa ce baka bani ba. Ca kai bari a dubo littafin.
Yawa, Allah ya gafarta mana.
Ai da ma ba gama ta aka yi. Ca kai bari in dubo littafin akwai.
Ana duba littafi algatu har a ƙarshe ma za a iya kawa.
To shi ba mai yawa ba mai ta.
Abinda nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba.
Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma cewa ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Ni za a yi izinin karanta abin da ba
Order, chairman, ya zama jayayya.
Kuma an ce
Shi ne kuma ba haka muka yi ba.
Ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba, in kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai. Ka gani, ya kawo hujjojinsa da dalilai, ya kore. Ka gani?
Ya kamata, salamu alaikum. Sunana Usman Malam Yusuf. Sunana Usman Malam Yusuf Bukarani. Magana da ake yi ba cewa ake ana maimaitawa ba. Magana ce guda ɗaya ake kanta, ba kuma zo ƙarshe ba. Saboda haka ba maimaita ta ake ba. Wannan magana da Barista ya faɗa, ya nemi ka kawo hadisan da suka tabbatar da cewa wannan abu babu shi na shayi, shi kawai ake nema. Amma ba littattafai da aka an kaza an kaza an kaza ba, ba shi ba. Wannan hujja ne kawai ake so a nemo a faɗa. In ka faɗe ta kawai sai a shigo wani. In baka faɗe ta ba, mutum kuma zai iya ta ma ya tambaya. Inda amsa ne sai ka bayar. In babu amsa kuma shi kenan. Alkamalu lillahi.
Allah ya gafarta malam, ai duk tun daga farko zuwa yanzu hadisan ne ta kawowa wanda babu nake ta korewa. Abin da ya rage a cikin siyakin zance na bayan na korewa annabi wannan sifar, dalilin ƙarfafa korewar shine samuwarta a dabbobi, samuwarta a kafirai. Na kawo littafi ɗaya wanda malami magabaci sama da shekara 800 yana korewa Annabi Shu'aibu wata mu'ujiza, ya ce dalilin da yasa ba za ta tabbata ba saboda kafirai ma suna da ita. Yanzu abin da ya rage shine in kawo Ibn al-Qayyim, wanda shi ma a siyakin kore kaciya ya kawo Ibn Sayyad. Shine yanzu muke dubawa. Tare da girmamawa, takardar da muke karantawa fa yanzu tambayoyinta sun canja da tambayoyin da kuka rubuta wanda aka fara turo mu. An canja tambayoyin. A nan tabbatar mun ake, amma a can korewa na yi, kuma korewa aka rubuta mun. Zan so tare da girmamawa da gida zai dawo da waɗancan tambayoyin da kwamiti suka tantance su. Ya dinga
Shi abin da aka rubuta a cikin masu wannan tambayoyi aka ba kwamiti na tantancewa, a sa wannan clips na video clip, a rubuta harafi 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 harafi. An zo da wannan abin da aka rubuta, sai a karanta shi.
Zan yi bayani. Mai girma waziri, wannan tambaya ta farko ai da'awa ce, ba wai ana kotun maganar ka bane. Da'awa ce, ga da'awar da suka yi a shi ne kai kuma za ka ba da amsa a kai, amma ba wai magana ka aka da'awar da aka yi wanda suka kawo hujja ita ce nan aka rubuta. Yawa shi ne bayani.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Adamu Koki. Ina fatan da Allah mu kwanta hankalin mu dawo da gida abin da ya tara mu a nan. Ba mun taru ba ne don mu ƙura wani ko wani ya ƙure. Mun taru ne domin an kawo wa gwamnati ƙorafi yadda mai girma waziri ya faɗi akan waɗansu mutane abin da su ma zargi suke. Tun da ba ka da tabbas, ba mutum ya ce ni kaza kaza ba. Kai ka ɗauki lafuzzansa ne ka ɗauke su a haka, to dole a duba a gani haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba. To wannan shine amfanin mu zo mu zauna da shi mu tambaye shi, ai ya gaya mana menene abin da yake nufi. Saboda haka ba kuma kamar mai girma zai da faɗi, mu ba alƙalai ba ne. Saboda haka mu nan muna so ne mu duba mu samu maslahar al'umma da yanda jama'ar mu za su zauna lafiya.
Da haka, amma in muka ce za mu dinga ɗaukar kamar in mun zama mujadala, to an faɗi muƙabala. Ita kuma muƙabala matsalar ta ba a tashi da yarjejeniya da komai, ba abin da take cimma sai dai rigima. To mu kuma ba haka muke so ba, gyara muke so ya samu. Idan an samu kurakurai ga Malam Lawan waɗanda ainihin sun zama kurakurai, sai mu tabbatar masa da shi. Amma idan muka ci gaba kuma muka samu daidai, to sai mu wayar da kan jama'a ba abin da bawan Allah ne yake nufi ba kenan. Wannan ita ce amana ta ilimi. Amma duk lokacin da muka ɗauki alifa, ma'ana me muke ji a ranmu, to za mu sha wuya. Mun maimaita wannan ko a gabanmu. Imamu Shafi'i yana cewa duk sanda zan zauna in tauna da wani mutum, naka ce Allah ka sa gaskiya ka fito daga wajensa dan in ƙaru. Ibn Taymiyyah, wanda ake ga shi ne kamar uban mujadala ko wani abu, da kansa wani suna magana da shi yana faɗar kalmar sai ce wallahi da ni ne na faɗa na kafurta, amma kai baka kafurta ba saboda shubhar da take tare da kai. Wannan mutunta juna kenan. Sannan matsalolin rabe-raben mu ba fa za ta ƙare da irin waɗannan ba. Mu yi ƙoƙari don Allah mu dinka sa ainihi wato insafi da kuma yadda za mu tausasa wa kanmu. Musibu sun mana yawa, sun mana yawa wallahi. So da haka ya kamata in mutum ya kuskure kowa ya zo mu tafi ba tare da wani abu, har Allah ya sa a ga cewar idan Allah ya sa an samu kuskure ko wani abu ba daidai ba, kuma sai mu zo mu gyara. In abun ya fi ƙarfin mu sai mu kai gaba gyara, amma kar mu zama mu dinga wani abubuwan da za su zo kuma ya dawo a junan mu. Nan kamar yadda muka faɗi dan shura ne, babu zancen Tijjaniya, babu zancen Ƙadiriya, babu zancen ainihin Izala, babu zancen Salfiya. Mu shura ne wanda gwamna ya kafa mu dan mu taimake shi bisa ayyuka wanda yake yi da abubuwa da za su taso masa, yace ma bai mana iyaka ba, kowane abu na za mu shiga. Wannan shine first assignment namu. To kamata yi mu zo da abin da zai zama maslaha, mu zo da gyara, idan da kuskure mu gyara. Sai da haka mu ba mu ne masu ƙara ba, kar mu zama lauyoyin masu ƙara, kar mu zama lauyoyin masu ƙara, mu yi a hankali da Allah Allah.
الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar da aka faɗi, ina riga na ɗauka taron nan namu, kuma duk mun yarda taro ne na nasiha wa juna, na jan hankalin juna, da faɗakar da juna, da ƙara wa juna ilimi. Ba muƙabala ba ce, ba jayayya ba ce. Babban abin da ya tara mu a nan gurin, wasu al'umma ne, wasu maganganu na bawan Allah nan Malam Lawan ita da hankalinsu suka taho wajen gwamna da tashin hankali, suna ganin wannan abubuwan ba su cancanta a faɗe su. Mai girma gwamna ya turo mana wannan a yi aikin nan saboda Allah, a tantance a ga me ake cewa, wani abin da aka faɗa yana kan hanya ne ko baya kan hanya. To babban magana ita ce, tun daga al'umma sun taho a guje, hakan sun san wani abu ya taɓa wani abu na tarbiyyarsu, ya taɓa wani abu na yadda ainihin ake tafi da rayuwarsu. Saboda a Kano, fi sabilillahi, duk wanda zai magana in dai a janibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana kaffa kaffa da kyau. Saboda me? Saboda irin tarbiyyar da malamin Kano suka dora al'ummar Kano a kai. Duk wani abu da ya shafi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ingancinsa, duk rauninsa, shi yasa abin da kawo mana da suka rage su, shi suka rage da Allah ta'ala anhu, wannan abu da ke faɗa cikin kamar da fara suru, kaga ai ya gaya wa kowa cewa ya san waɗannan hadisai ba, kuma duk malamai duk ranar ne sai mun karanta wannan, don kowa isan cewa waɗannan hadisai ba da ke karantawa wasu da'ifai ne, wasu ma mawdu'ai ne. A wani wuri ko ina sai an karanta wannan, an sanar da al'umma wannan. Amma malamin ya faɗi cewa muna karanta su ne don saboda hankalinmu ya kwanta, Don saboda mu samu ainihin farin ciki da sauransu, ya faɗi wannan a cikin littafin. Saboda haka duk mai zuwa wajen karatun maulidi hankalinsa a kwance ike cewa waɗannan hadisai ya san cewa akwai rauni a cikin su, wasu kuma ya san a cikin akwai mawdu'i a ciki, tunda malam ya faɗa karar a ciki, kuma duk malamin suna wannan bayanin. Inda matsalar take, malam Lawan, shine wajen yadda za ka yi wa al'ummar Kano magana